Assalamu alaikum warahmatullah, mutanen duniya mai albarka, muna muku fatan alkhairi. A yau za mu yi bayani ne akan sana'o'in masu burjin jauza'a. Wato jauza'a, mai burjin jauza'a hawa'i ne. Wato burjin jauza'a hawa'i yana da ɗabi'a ne na hawa'i, wato iska. Ranar sa'ansa Laraba, yana ɗauke da tauraron Uɗari. Sannan kuma a cikinsu akwai fararen mutane, akwai baƙaƙen mutane, akwai wankan tarwaɗa, akwai masu jan fata. Duka suna nan nau'i nau'i ne. Muna da farare, muna da dogaye, muna da gajeru, muna da matsakaita. Sannan kuma muna da munana, muna da kyawawa. Amma mafi yawancinsu za ga suna da kauɗi. Suna da kauɗin surutu. Suna da surutu da kuma son a yabe su. Akwai su da son yabo ga ƙarya. Mafi yawancinsu suna da ƙarya. Ko ya kasance suna da ƙarya na baki ko kuma ƙaryan sutura ko ƙaryan abun hawa ko ƙaryan gida. Za dai ka gansu dai su dai kawai kana ganin su ka san wane ne. To in ba an samu mai tsoron Allah ba, yanzu zai iya wanke ka ya gaya maka abin da ba haka ba, kuma dole ka yadda saboda yanayin shigan da za ka gani ko yanayin da za ka gansa. To sana'o'insa shine abin da ya danganci transportation and communication, tafiye-tafiye da kuma sadarwa. Dukka hanyoyinsu ne, kamar irin sai da wayan hannu, abin da ya danganci aikin jarida, aikin ɗammara, ba da ilimi, buɗe guraren ilimi, da abin da ya danganci sana'an gold, tafiye-tafiye, abin da ya danganci sai da dabbobi, aiki a filin jirgin sama ko sojan sama. Dukka dai aikin ɗammara ma kowane kala yana musu, amma babu kamar sojan sama. Sannan masu buƙatar a fidda musu nasu sana'o'in su ma za su iya tuntuɓar mu insha Allah. Ga wanda ko wanda za ka ga sana'o'i shekara da shekaru ana sana'o'i babu ci gaba, ka ga mutum duk abin da ya kama sai ka ga ya lalace. To insha Allah muna iya gaya wa mutum sana'an da ya ta dace da shi don samun ɗaukaka idan ya yi ta. Kowane ɗan adam yana da kalan sana'an da idan ya yi zai samu ɗaukaka. Hakanan masu buƙatan matan aure, suna so su gane wani aure ne in sun yi za su samu ɗaukaka. Muna gaya musu sunan matan da ya kamata su aura. Akwai auren sarakai, akwai auren malamai, akwai auren ma'aikatan gwamnati, akwai auren 'yan siyasa, akwai auren masu sana'a, akwai auren mawaƙa da sha'irai. Duka kowanne mataki kake akan level na rayuwa, kana da kalan sana'an da ta matan da ta dace da kai don samun ɗaukaka a rayuwanka. Da ka je ka auri wacce ba ita dace ba, sai ga ana ta wahala. Dukka dai aure ba za a ce yana da bai da kyau, kowane aure yana da kyau. To amma ɓangaren buɗin rayuwa mu muke taɗi. Za ka ga wani an yi auren ga 'ya'ya ga komai, ai shi ma kyau ne, shi ma alkhairi ne. To amma kuma ya yanayin buɗin rayuwa? To irin wannan ne muke haska mutane. Shi yasa muke ba da shi wannan zaɓi, muke ba mutane shawarwari. Sannan kuma masu buƙatar a fassarar mafarki za su iya tuntuɓar mu. Masu buƙatar fassarar tafin hannu su ma za su iya gaya mana zanen hannunsu ta waya ko kuma su tuntuɓe mu ta WhatsApp, insha Allah za mu fassara musu. Sannan kuma masu buƙatar aure shekara da shekaru abun yaƙi, duk wanda ya zo namiji sai magana ya lalace, ko duk wanda ya zo ba zai dawo ba. Haka 'yan mata da zaurawa suke fuskanta. To muna da wannan mafita da muke badawa. Ko wanda yake shekara da shekaru yana so ya aure babu kuɗin aure, insha Allah akwai taimako da muke badawa. Insha Allah za mu gaya maka matan da ta dace da kuma taimakon da za mu maka, wanda insha Allah komai zai zo maka cikin wadata. A yi aure lami lafiya da na mallakan muhalli, dukka muna taimako akan irin wannan, wanda za ga an daɗe babu muhallin. Insha Allah akwai irin wannan. Sannan kuma akwai ɓangaren abun nan, abun da ya danganci 'yan kasuwa masu buƙatan aiki na buɗi, muna da su kala kala, da na ci da na sha da na wanka da na hayaƙa da sauransu dukka. Sannan akwai ɓangaren zobe, akwai mai aiki ɗaya a jikinsa ɓangaren kariya, akwai kuma mai aiki uku a jikinsa ɓangaren kariya da farin jini da kwarjini, akwai kuma mai aiki 100 ba ɗaya ɓangaren, to ayyukan 100 ba ɗaya ne dai suna da yawa. Akwai yana aiki buɗi da kariya 100 ba ɗaya ne. Sannan kuma akwai mai ruhani. Shi kuma mai ruhanan shi yana kawo ma mutum fasaha ne da basira akan duk sabgan da yake. Za ka ga basiransa da fasahansa ya bambanta da na mutane.
Za ka ga in ɗan kasuwa ne, yanayin fasahan kasuwansa. Haka mai sana'an hannu za ga yanayin fasahan hannunsa. Haka ma'aikaci za ga yanayin fasahan aikinsa da promotion da zai dinga samu. Haka nan ɗan siyasa zai dinga ganin irin al'umma da ɗaukaka da zai dinga samu a akan mulkinsa. Haka nan basarake, haka nan mai aikin kamfani da dai sauransu. Bayanan da yawa, sai in mutum ya tuntuɓe mu za mu gaya mai. A haka nan masu fama da jinya wanda ba a gane kanta ba, insha Allah muna iya scan da taurari don mu gane wata jinya ce, ta asibiti ce ko ta gargajiya ce. Insha Allah kuma za mu ba da shawarar da ta dace, insha Allah za a warke da yardan Allah. In kuma taimakon na wajen mu ne, insha Allah kwana 3 muke badawa, Allah ya kawo mu sajaba ko sati. Wassalamu alaikum.